Bidiyon mu na yau za mu nuna muku wani important abu wanda yake in dai har ka kasance a matsayinka kana amfani a online sosai, kana ɗan sharing ɗin wasu abubuwa da kake siyarwa ko kuma wata manufa taka, ya kasance cewar kana ɗan sharing ɗinta ga 'yan uwa ko abokai haka, ko kuma kana sharing ɗinsu daga wani group group ko kuma contact contact haka. So a yau hanyar da na fito wacce take zan nuna maka yadda za ka yi amfani da ita a cikin WhatsApp, to gaskiya ina kyauta zaton za ta taimaka maka sosai 100%, 100%, saboda a cikin WhatsApp akwai wani abu wanda za ku ga cewar wanda yake shine abin da ya fi bayiwa mutanen mu wahala, wanda za ka ga wani yana shiga cikin group group ne ba don komai ba, sai dan ba wai dan ya ringa bibiyar me ake a ciki ba, sai dan ya ringa yaɗa manufansa. Za ta iya yiwuwa wasu abubuwan yana sayarwa, yana so zai ringa sharing ne kullum, ko kuma ta iya yiwuwa a wani aiki yake kamar harkan YouTube ko kuma wani gashi na harkar website da sauransu, yana da kyau zai ringa sharing ɗin abubuwan da yake yi. So sai kuma ka ga yana idan normal dai kun sani cewar shi WhatsApp idan za ka ringa sharing bai wuce su baka a kamar contact guda biyar ko kuma group guda biyar su ce kawai ka tura musu ba. So sakamakon za ka ga cewar wani ya haɗa group group waɗanda akalla sun kai 100, 200, 300, har ma 500 za ka iya samun wanda yake da su. So wannan hanya ce mai sauƙi wacce idan na nuna maka ita lallai za ta taimaka ma sosai, wanda yake kawai one click kawai za ka yi dukkan abin da kake siyarwa. So duka wannan contact ɗin naka za su samu wannan message ɗin da kake tura musu a cikin kawai idan ka tura a guri ɗaya, to gaba ɗayan su za su receiving ɗin wannan abin da ka tura musu. So mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Kafin sannan, da Allah idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan YouTube channel namu mai albarka, muna da buƙatar ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin shine zai baka damar samun wasu sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Sannan kuma za mu nuna muku yadda za ka karanta message ɗin da aka turo maka gaba ɗaya lokaci guda. So okay, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Da farko dai za ka shiga kowane irin WhatsApp ne naka kamar haka. So za ka shiga sai ka buɗe shi kamar haka. Ok, so gashi nan muna amfani da business WhatsApp, gashi nan ya buɗe mana. So yanzu abin da za ka yi a nan gurin shine, so yanzu za mu fara ta kan yadda za ka karanta message ɗin kan, wato za mu fara ta yadda za ka karanta message ɗin da aka turo maka gaba ɗaya cikin group group ɗinka lokaci guda with one click. Kawai za ka gaba ɗaya zai nuna wa kowa, ko kuma in ce zai nuna maka cewar gaba ɗaya kawai ka karanta. Sai idan kuka duba ku gani nan gurin gaba ɗaya group groups ne, kuma wanda yake gaba ɗayan su akwai waɗanda an turo message message gashi nan a cikin su. So abin da za ka yi a nan gurin, za ka danne kan group guda ɗaya ne kamar haka. So ok, za ku ga cewar gashi nan alamun wani tick gashi nan ya hau kan nan gurin. So za ku ga cewar alamun kai mark ɗin guda ɗaya kenan. Daga nan sama kuma gashi nan zai yi maka counting ɗinsa cewar gashi nan ka sa akan guda ɗaya. Ok, so shikenan. Abin da za ka yi, ga wani slash 3 can wajen saman nan, to shi za ka je ka danna shi. Bari ku gan shi na nuna muku shi sosai. So kamar yadda kuke gani ga shi daidai nan ɗin nan, so shine gurin da za ka zo ka danna shi kamar haka. Ok, so sai ka danna kamar haka bayan kai mark ɗin guda ɗaya kenan. Ok, so I'm sorry, bari mu ga kamar ya sauka kai tsaye mun danna ciki. Ok, mun ɗan yi musu. Ok, to za ka fara danne shi ne kamar haka. Ok, so idan ka danne shi kamar haka, sai ka danna kan wancan slash 3 ɗin da muka nuna ma. To nan ƙasa za ka zo sai ka danna select all ɗin nan, gashi nan select all. To sai ka danna kan shi kamar haka, kamar yadda kuke gani. Ok guys, to kamar yadda kuke gani gashi nan za ku ga cewa gashi nan kowanne group gashi nan an yi mark ɗinsa. So shine ka gama yin mark ɗinsu. So kamar yadda kuke gani gashi nan kowanne group nan gashi nan kaga ka gama mark ɗinsu gaba ɗaya. Sakamakon zaka ga wannan ga message nan, duk da an ɗan dudduba su, zaka ga cewa gashi nan wannan 111, wannan 50 da kaza, gashi nan biyar, duk dai gashi nan da sauransu. So abin da zaka ƙara yi a nan gurin, in kana so ka danna su gaba ɗaya ka karance su, kawai zai nuna maka kamar irin ka karanta ɗin nan, zaka danna kan wannan slash 3 ɗin, gashi nan mark as read ɗin nan, to sai ka danna shi kai kamar haka shi kuma. Ok, to idan kuka duba za ku ga cewa in gashi mark ɗin ya sauka, gashi nan kuma wajen alamun message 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 ɗin nan gaba ɗaya shi ma ya ɓace daga gurin, baya nan.
So za ku ga cewar gashi nan ya koma komai kamar irin ka riga ka duba ɗin nan ne gaba ɗaya. Message ɗin da ka yi archiving a cikin wayarka kamar haka. So okay, wannan duk shi ma in kai ra'ayi za ka mai da shi haka. So abu na gaba da zan nuna muku a nan gurin shine yadda za ka tura wa members, ko kuma in ce friend ɗinka, ko mutanen da kana da number su message, ko da a ce sun kai mutum nawa, lokaci guda kawai za ka tura musu sako a cikin guri ɗaya wanda yake kuma zai isar wa kowa, kowa kuma zai ga me kake nufi, kuma zai karanta me kake nufi. So a GB WhatsApp akwai wasu gurare, zan zo ne muku aiki akan nau'in GB WhatsApp na daban, sakamakon yanzu ba ni da shi a cikin, sakamakon rashin GB WhatsApp da nake da shi. So zan nuna muku iyakar na wannan business wanda za ka amfani da normal da wannan kawai za ka yi amfani da shi ba tare da ka yi amfani da wani application ba. So da farko za ka shigo shi ma ka taɓa slash 3 ɗin nan kamar yadda kake gani nan gurin. So abin da za ka yi a nan gurin shine sai ka danna kan shi kamar haka. So okay, idan ka danna shi kamar haka, gashi nan yawa lafiya lau. Okay, so idan ya buɗe maka fuska kamar haka, abin da za ka yi a nan gurin, gashi nan inda aka sa new broadcast ɗin nan, to kan shi za ka danna. Gashi nan wannan new broadcast ɗin nan. So wasu sun san amfanin shi, wasu kuma gashi ba su san amfanin shi ba. So za mu nuna muku matuƙar amfanin sa a cikin WhatsApp ɗinku, wanda yake cewar ko da a ce ba wani business kake da shi ba, ta yiwu wani ɗaurin aure naka za a yi, ko za ka faɗi suna, ko za ka faɗi wani announcement wanda yake duk contact ɗinka kana so ka sa su, ko kuma wasu cikin contact ɗinka, ko hub ne, ko kuma duk dai ya kake so, to za ka shiga ka amfani da wannan damar ne domin ka gaya musu lokaci guda kawai kowa zai sani. So idan ka shiga cikin wannan new broadcast ɗin nan, za ka danna shi ne kamar haka, kamar yadda kuke gani. So okay, gashi nan zai buɗe maka wannan fuska kamar haka. So a nan gurin gashi nan a nambobin da suke so ka sanya a ciki, za ka saka nambobi guda 256 ne. Za ku gani gashi nan daga nan saman nan gurin da kuke gani. So abin da za ka yi a nan, wannan broadcast tamkar group haka za ka buɗe shi, to amma me kasance ba kowa ne zai gan shi ba, kuma ba kowa ne zai magana a ciki ba, kuma idan ka tura kuma zai tafi kowa, tamkar kawai ka bi kowa private ne ka tura masa. So abin da za ka yi a nan gurin, a nan gashi nan sai ka zo ka ringa danna number by number kamar haka. Gashi nan haka za ka bi kai ta danna nambobin mutane waɗanda kake so, wanda baka so kuma sai ka cire shi, a wanda baka so ka ringa tura masa message din. So a shi dai gashi nan, a duk dai a haka zaka bi su one by one ka ringa tura musu text din. So idan ka danna, gashi nan mun haɗa guda 20 kenan kamar haka. So kai tsaye sai ka zo ka danna kan wannan save icon ɗin nan kamar wannan da kuke gani haka. So kai tsaye ka zo ka danna shi kamar haka. Ok, so idan ka danna shi, gashi nan zaka gani daga nan sama sa 20 receipts ɗin nan, gashi nan haka za ku ga ya bayyana. So idan ya buɗe maka wannan 20 receipt ɗin kamar yadda kuke gani, so ya kamata ma dai mu je mu ɗora wata nan, amma dai to haka ma dai za ku gani. So idan ya ɗora maka wannan 20 receipt ɗin nan kamar yadda kuke gani, so abinda za ka yi in kana so ka ɗan yi editing ɗinsa haka, idan voice ne kaga za ka zo ka rubuta voice haka, kuma idan message ne za ka zo ka yi typing ɗin message ɗin da kake so a nan gurin. Ok, so idan kuma za ka ɗan yi editing ɗinsa ne, sai ka zo shi ma ka taɓa kan wannan slash 3 ɗin nan da kake gani, sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi, gashi nan. So idan ka zo gashi nan broadcast list ɗin nan, gashi nan zai nuna maka idan ka shiga ciki kamar haka. So gashi nan zai nuna maka list ɗin mutanen da ke ciki kenan da adadin mutanen da ke ciki gaba ɗaya. So idan ka taɓa shi ma wannan slash 3 ɗin nan, gashi nan zai ƙara baka damar ɗora wasu mutanen ko kuma ka canza masa suna. Za ku ga cewar a nan gurin an sa untitled list kawai aka sa a gurin. So kai in za ka canza masa suna a nan gurin, sai mu sa kamar Nasara Tech. Ok, sai mu sa kamar Nasara Tech TV kawai, mun bar shi a sunan shi a haka ne. So kaga mun ɗan yi editing ɗinsa dai haka, gashi nan za ku ga cewa a nan sama gashi nan har sunansa ya koma Nasara Tech TV. So sai ka dawo baya kamar haka. Idan ka dawo baya kawai, no need ma za ka iya ƙyale shi kamar haka. Idan ka tashi kana so ka sharing ɗin wani abu, za ka shiga sai ka sharing kamar haka. Yanzu ga wannan zan ɗan yi sharing a cikinsa. So idan ka shiga, bari mu sharing ɗin wannan abun nan ɗin a ciki. To idan na sharing ɗin wannan, kowa zai tsinci wannan abu a ciki. So kowa zai tsinci wannan message ɗin a matsayin kawai ya je masa ne a private kamar haka. To kawai sai mu danna send ɗin kamar haka ma kai tsaye kawai.
So kowa, duk mutumin da na yi adding a ciki, za su tsince shi kai tsaye a ciki. Haka shi ma idan wannan ne zan tura a ciki, shi ma duk dai zan na tashi zan iya turawa a ciki. Ko ma menene, dukansu kowa zai tsince shi a ciki, zai kuma je masa ya kuma karanta sosai. So a nan ne muka kawo ƙarshen bidiyon namu na yau. Kafin sannan, da Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. So amma kuma za ku ga cewar gashi nan yau a nan ma gashi nan za ku ga ya bayyana. Shine gashi nan a nan gurin ya bayyana, za ku gan shi gashi nan. Shine a gurin gashi nan ya bayyana. Za ku ga cewar ga message ɗin nan a ciki, babu wanda zai magana a ciki, kai kaɗai ne kawai mai magana. Idan kuma kana so ka mai da shi kan home screen ɗin kai kuma kamar application, za ka danna shi ne kamar yadda kuke gani. In ka danna shi kamar haka, za ka danna kan wannan slash 3 ɗin nan gefe, sai ka danna more ɗin nan ƙarshen ƙasan nan. In ka danna more, gashi nan ga clear chat, za ka iya clear ɗin duk wani chat da ka tura a ciki. Za ka iya kuma a gashi nan add to shortcut ɗin nan. In ka danna shi kamar haka, shi kuma zai je bayyana ne akan fuskan screen ɗin wayarka kai tsaye. Idan ka je za ka tsince shi akan fuskar screen ɗin wayarka. Ok, ba ma mu kunna data ba, shine dalilin da yasa da ba su sauke mana shi ba. So amma dai kawai a nan za mu ƙyale bidiyon haka. Da Allah ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku ringa danna mana alamar like. Mun gode sosai. Sannan kuma dukkan wani question da tambaya da kuna da shi, za ku iya yi mana shi a cikin comment ɗin.